Isra'ila ta ƙaddamar da mummunan hari cikin Gaza duk da cewa akwai yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Akalla Falasɗinawa 45 ne suka rasa rayukansu, amma kuma Amurka na ƙoƙarin juya labarin. Sun tabbatar da cewa har yanzu akwai wannan yarjejeniya duk da cewa sun gani ƙarara abin da Isra'ilan ta aikata. Ta karya dokokin yarjejeniyar. Amma shin me yasa ta kai wannan hari, sannan menene zai biyo baya? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gaya wa Ukraine cewa ta miƙa wuya ga Rasha ko kuma Putin ya mayar da su kaskon suya. Ko me hakan ke nufi? Kazalika za ku cewa wani masanin ilimin kiwon lafiya a China ya gano hanyar dakatar da tsufa a jikin ɗan adam ta hanyar amfani da ƙwayoyin halitta na ɓera mara gashi da ake kira da naked rat a turanci. Labarin zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza na cikin wani hali mai raunin gaske bayan da Isra'ila ta kai sabbin har-hare cikin Gaza wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Ƙasashen da suka saka tsakani wajen tabbatar da wannan tsagaita buɗe wuta, ciki har da Amurka da Masar, suna ƙoƙarin ganin rikicin bai sake tashi ba. Rahotanni da dama sun tabbatar da cewa akwai fatan wannan rikici ba zai sake barkewa ba bayan da Hamas da rundunar sojin Isra'ila sun ƙara tabbatar da cewa har yanzu suna bin wannan yarjejeniya ta tsagaita buɗe wuta. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce yarjejeniyar tana nan daram, yana mai cewa shugabannin ƙungiyar Hamas ba su da hannu a keta yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar kamar yadda wasu ke zargi.
We want to make sure that it's going to be very peaceful with Hamas.
Muna son tabbatar da zaman lafiya da Hamas kamar yadda kuka sani. Wasu daga cikinsu ne suke tayar da hankali, amma muna ganin shugabanninsu ba su da hannu. Kila wasu 'yan tawaye ne daga ciki.
Within, but either way, it's going to be handled properly.
Shugaban na Amurka ya ƙara jaddada cewa Amurka za ta ci gaba da tabbatar da cewa duk wani ɓangare da ya karya wannan yarjejeniya zai karɓi hukunci daidai da abin da aikata kuma bisa adalci. A gefe guda kuma, mai ba da shawara ga shugaban ƙasar Amurka kuma sirikinsa Jared Kushner ya tabbatar da cewa Hamas ba wai ta jinkirta miƙa gawakin Yahuda ga Isra'ila ba ne da gangan. Ya ce ƙungiyar na ta ƙoƙarin gano gawakin mutanen ne, ciki har da wasu Isra'ilawa da ma wasu Falastinawa. Kushner ya ƙara da cewa Amurka na ta ƙoƙarin ganin shawo kan ɓangarorin biyu sun daina zargin juna, suna mai da hankali wajen neman mafita ta siyasa wadda za ta kawo zaman lafiya mai ɗorewa. Da gefen ƙasar ta Isra'ila kuma, sojinta sun tabbatar da cewa yanzu sun sake aiwatar da wata yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar bayan da sun kammala wasu jerin gwano na hare-hare da suka yi Gaza. Sojin Isra'ila sun ce hare-haren sun biyo bayan wani hari da Hamas ta kai kan motocin Isra'ila ne a yankin Rafa, wanda ya sanadiyar mutuwar dakarun su biyu. Sai dai Hamas ta ta wannan zargi, tana mai cewa Isra'ila ce ke ƙoƙarin ƙirƙirar dalili don sake farfado da wannan yaƙi nasu. Wani jami'in Hamas ya ce Isra'ila ta saba yin hakan duk lokacin da aka samu tsagaita buɗe wuta. Hukumar kare fararen hula a Gaza ta bayyana cewa akalla mutane 45 ne suka rasa rayukansu a waɗannan sabbin har-hare da Isra'ila ta kai, ciki har da mata da ƙananan yara. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Hamas ta karya dokokin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Da haka Isra'ila ta yanke shawarar rufe dukkan hanyoyin shigar da kayan agaji Gaza tare da dakatar da taimakon jin kai. Sai dai wasu rahotanni sun ce ana shirin sake buɗe hanyoyin nan da ranar Litinin mai zuwa. Isra'ila ta ce sun kai har-hare zuwa wurare kamar haka: Al-Buruj da Al-Juwaida, inda ɗaya daga cikin bamabun nasu ya faɗa kusa da gidan 'yan jarida, inda ya kashe wani ma'aikacin gidan rediyo da ɗansa ɗaya. Haka sojin Isra'ila sun saki wasu fayafayen bidiyo da suka nuna wai 'yan ƙungiyar Hamas suna ƙoƙarin kusantar dakarunsu da ke arewacin Gaza, inda suka yi kirarin cewa sun kai musu hari bayan da sun wuce layin da aka sanya na kariya. Da ɓangaren masana ko masu nazari kan wannan yarjejeniyar tsagaita buɗe sun ce tun farko ba ta da wani ƙarko. Babu cikakkiyar amincewa tsakanin Isra'ila da Hamas, yayin da Amurka wacce ke shiga tsakani ta kasa tabbatar da cikakken aiwatar da yarjejeniyar. A cewar wasu masu lura, wannan rikici ya nuna cewa ba a kammala shirye-shiryen tabbatar da zaman lafiya ba bayan taron da aka gudanar a Sharm el-Sheikh a Masar, inda aka yi alkawarin ɗorewar zaman lafiya. Masana sun yi gargaɗin cewa idan har ƙasashen da suke shiga tsakani kamar Masar da Qatar da Turkiya ba su tashi tsaye wajen tabbatar da doka da oda ba a Gaza, wannan tsagaita buɗe wuta fa za ta rushe nan ba da jimawa ba. Sannan sun jaddada cewa bai dace ba a ci gaba da amfani da taimakon jin kai a matsayin makami a siyasance. Rashin abinci, ruwa da magunguna a Gaza zai iya ƙara jefa fararen hula cikin wahala, wanda hakan zai iya haifar da sabon tashin hankali. Tsagaita buɗe wuta a Gaza dai kamar a ce ka hura wuta ne kusa da iska. Idan har wannan iska ta yi ƙarfi, wutar bana iya mutuwa. Duk da cewa akwai kalaman shugabanni da alƙawura, matsalolin rashin amincewa, ƙarancin taimako da rashin tsaro na iya sake tayar da rikicin. Ƙasashen duniya dai suna sa ido, suna fatan cewa wannan lokaci za a samu kwanciyar hankali mai ɗorewa. Za mu ci gaba da sanya ido ta zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki.
Yau ma za mu sake duba rikicin Ukraine da Rasha. Sabon rahoto daga jaridar Financial Times ta bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky magana mai zafi, yana mai faɗa masa cewa lokaci ya ƙure kuma dole Ukraine ta amince da wasu sharuɗa na Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. A cewar rahoton, gana da aka yi a fadar White House tsakanin Trump da Zelensky a makon da ya gabata ta kasance mai cike da takaddama da tashin hankali. Rahotanni sun ce Trump ya matsa Zelensky lamba da ya miƙa wasu yankuna na ƙasarsa zuwa ga Rasha a matsayin farashin zaman lafiya. Yana mai ce masa babu wata hanya za ta dakatar da wannan zub da jini face sadaukar da wasu yankuna. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa tattaunawa ta rikide zuwa faɗa mai zafi, inda aka ce Trump ya ɗaga muryarsa tare da zagin Zelensky kai tsaye. Mambobin tawagar Ukraine da suka halarci wannan taro sun bayyana gana tsakanin shugabannin biyu a matsayin abin kunya da rikice-rikice, inda suka fito daga gana cikin damuwa da takaici. A cewar rahoton, Trump ya zana taswirar yankunan da yake cewa ya kamata Zelensky ya haƙura da su. Ya nuna masa yankin Donbass, yana mai cewa duka waɗannan yankuna dole ne Ukraine ta miƙa wa Rasha su. Shugaban ƙasar na Amurka ya kuma ce ba zai ba Ukraine makaman Tomahawk missile ba, wanda da Zelensky yake sa ran cewa zai samu daga wajen Amurka domin kai har-hara masu zafi cikin Moscow. Sannan Trump ɗin ya yi tunani na wani shiri da zai tabbatar da tsaro ga duka ɓangaren biyu, Ukraine da Rasha, wanda jami'an Ukraine suka yi mamaki sosai. Da 'yan jarida suka tambayi Trump kan batun, ya musanta cewa ya buƙaci Zelensky ya mika waɗannan yankuna, amma ya ce yankin Donbass ya kamata ya kasance a yadda yake a yanzu a rabe. Haka rahotannin sun ƙara da cewa ana shirin gudanar da wata ganawa ta musamman tsakanin Trump da Vladimir Putin a birnin Budapest a ƙasar Hungary, wanda zai gudana a 'yan makonni masu zuwa. Wannan ganawa za ta kasance wani ɓangare na sabon yunkurin Amurka don cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine. A wani sako na musamman da shi Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, ya wallafa a shafinsa na Telegram, ya ce ba za a iya dakatar da Putin da tattauna ba kaɗai, dole sai da ƙarfi. Ya ce ka'idar Ukraine ita ce samun zaman lafiya ta hanyar amfani da ƙarfin soji. A fagen daga kuwa, rundunar sojin Ukraine ta ce ta kai wasu hare-hare da jirage marasa matuƙa 80 zuwa yankin Belgorod na Rasha, wanda suka faru a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Hukumomin yankin sun tabbatar da mutuwar fararen hula biyu bayan wasu daga cikin jiragen marasa matuƙa na Ukraine sun faɗo kan wani ƙauye ana ce da shi Yan Saizori. Da ɓangaren masana harkokin siyasa kuwa, sun ce wannan rahoto ya nuna cewa Trump na son tilastawa Ukraine ta zauna da Rasha ta hanyar yarjejeniya mai rauni wanda za ta iya barin yankunan gabashin ƙasar ƙarƙashin ikon Moscow. Wasu ƙwararru sun yi gargaɗin cewa irin wannan shiri na iya zama koma baya ga Ukraine, saboda zai ba Rasha damar cin more yankunan da ta mamaye tun shekarar 2014. Masana sun ƙara da cewa Trump na son amfani da wannan yarjejeniya a matsayin wata hujja na siyasa a Amurka, da nuna cewa zai iya kawo ƙarshen kowane irin yaƙi a gajeren lokaci kuma muninsa, abin da zai iya ƙara masa farin jini idan aka dawo kan turbar shugabanci. Duk da haka, Ukraine ta bayyana a fili cewa ba za ta miƙa waɗannan yankuna ba ga Rasha. Shugaba Zelensky ya ce kowace irin yarjejeniya za ta kawo zaman lafiya, dole ne a tabbatar da cikakken 'yancin Ukraine da ficewar dakarun sojin Rasha daga duk waɗannan yankuna nata. To yanzu dai idan har wannan tattaunawa tsakanin Trump da Putin ta tabbata a Budapest, tana iya zama wani babban al'amari na musamman da zai sake sauya taswirar siyasar duniya, musamman a gabashin Turai. Amma har yanzu yaƙin bai nuna alamu na karewa ba, kuma miliyoyin mutane na ci gaba da rayuwa cikin tsoro, asara da fargaba. Na tsawon lokaci mutane sun jima suna mafarkin rayuwa mara iyaka, daga tatsuniyoyi zuwa bincike na kimiyya, ana neman hanyar tsawaita rai. Amma me zai hana mu tambayi kawunan mu? Shin ko dai sirrin tsawaita rai yana ƙarƙashin ƙasa ne a ɓoye? To yanzu masana kimiyya a China sun gano wani abin mamaki. Wani ɗan ƙaramin dabba da ake kira da naked mole rat, ɓera da ke rayuwa ƙarƙashin ƙasa, ya zama jarumin bincike a fannin anti-aging, wato yaƙi da tsufa. Ba irin ɓeran da muka saba gani ba ne, ɓera ne da bashi da gashi kamar na gaya muku, kuma ƙarƙashin ƙasa yake rayuwa. Yana iya rayuwa fiye da shekaru 30, wato sau 5 zuwa sau 10 fiye da sauran ɓerayen da muka saba gani. Kuma abin mamaki shine wannan ɓera baya samun cututtuka da suka danganci tsufa kamar su ciwon kansa, wato ciwon daji, da lalacewa ƙwaƙwalwa. Masana a ƙasar Sin, wato China, sun gano sirrin da ke ɓoye a wannan mu'ujiza. Sun gano cewa ɓeran naked mole rat yana da nau'in sinadari na DNA sensor protein wanda ake kira da gas, wanda ba irin wanda mu 'yan adam muke da shi bane. A jikin adam da sauran ɓeraye, wannan sinadari yawanci yana hana gyaran ƙwayoyin halitta, ko kuma in ce tsarin halitta, wato DNA, idan ya karye. Amma a jikin wannan ɓera mara gashi, wannan sinadari na gas yana aiki wajen gyara wannan DNA.
Yana buɗe hanyar gyaran ƙwayoyin na DNA cikin sauri da inganci. Wannan na nufin cewa duk lokacin da ƙwayoyin halittar suka rarrabu, duk wata ƙura ko kuskure da zai iya janyo tsufa da cuta ana gyara shi nan take ba tare da an bar jiki ya lalace ba. Masanan sun ce wannan na iya zama mabuɗin da zai ba ɗan adam damar yin rayuwa mai tsayi. Idan aka iya gano yadda za a kunna wannan sinadari a jikin ɗan adam, zai iya hana tsufa, rage kamuwa da cututtukan tsufa, kuma mutum ya rayu cikin ƙoshin lafiya na dogon lokaci. Ku yi tunanin idan aka ce mutum ya kai shekaru 80, 90 zuwa 100, amma duk da haka jikinsa yana aiki kamar na matashin yaro. Babu tsufa, babu rauni, babu lalacewa ƙwayoyin halitta ko kuma tattarewar fata. Masanan sun wallafa wannan bincike a mujallar kimiyya ta duniya mai suna Science, inda suka bayyana cewa wannan bincike na iya sauya yadda ake kallon tsufa baki ɗaya. Wannan bera da ake ganin ɗan ƙaramin dabba mara kyau, babu gashi a jikinsa, mai fuska mai laushi, ya zama muhimmin dabba a duniya. Saboda a cikin ƙwayoyin halittarsa ana iya samun amsar tabbatarwa ɗan adam cewa eh, zai iya rayuwa mai tsayi a karon farko. Shin kuna ganin cewa wannan bincike yana da inganci? Sannan kuna ganin cewa mutum zai iya wuce lokacin da Allah Ubangiji ya tsara mashi? Sannan kuna ganin cewa eh, lalle akwai abin da zai iya dakatar da tsufa a duniyan nan? Mu haɗu da ku a comment section don jin ra'ayoyinku. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin idan ka tara su za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20 har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan ka taɓa register fakat. Kana yin login nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.